To idan muka je Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya yi tayin baiwa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa damar duba dukkan gidajensa bayan wani jawabin shugaban hukumar da ya ce sun gano wasu gwamnoni uku da suka jibge biliyoyin kuɗaɗe a gidajensu. Daga baya dai wasu daga cikin jaridun Najeriya sun riƙa rawaito cewa gwamna Matawallen yana ciki. Malam Ibrahim Dosara shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Zamfara. Ga kuma ƙarin bayanin da ya muna akan sanarwar da suka fitar ɗazu-ɗazun nan.
To, mun fitar da wannan sanarwa ne domin mu shaida ma duniya cewa wannan zargi da ake mana ƙage ne, labari ne ƙanzon kurege wanda baya da tushe balle makama.
Amma shi shugaban EFCC bai kama sunan ku ba, me kai ku tsarguwa haka?
Eh, abin da ya sa muka damu, akwai jaridar da ta ruwaito labari tana ambato sunan gwamnoni uku, kuma daga ciki har akwai gwamnan. Kuma sun ce su jaridun nan sun ce labaran da suka samu daga hukumar EFCC suka samo shi. Don haka muka ce to mun ba da izini ga hukumar EFCC ta je dukkan gidajen mai daraja gwamna ta bincike su kaf, ta kwaso kuɗin da ta ce ta kama ko kuma tana zargin ta kama, in har abin da ita wannan jarida ta ce gaskiya ne.
To amma idan ma haka ne, me yasa ba ku fitar da wannan sanarwa ba tun a lokacin sai yanzu? Kila wasu tunanin misali sai da aka sauya wa waɗannan kuɗaɗe guri tukuna?
Ai mai gaskiya baya rawar jiki. Kana ganin ai gwamnan Rivers har yanzu shi bai ce komi ba. Mun tsaya ne domin mu ji abin da mutane za su ce da cece kucin da ake yi. Kuma kuɗin da aka ce an cika gida da su, ta yaya za a tsammaci cewar cikin kwana 3 an kwashe su? Ai dole ne in an za a kwashe su kuma dole ne a gano, tunda hukumar ita kanta tana da na'urorin gano kuɗaɗe inda aka kai su.
Kun nemi ita hukumar EFCC ne ta muku ƙarin bayani kila akan waɗanda take zargi?
Ai mun riga mun rubuta takarda kuma mun kai wannan takarda a hukumar EFCC ɗin, wanda kuma muna jiran amsar da za ta bada. Daga cikin abubuwan da muka ce muna neman ta yi amfani da damar ta ta binciko dukkan gidajen mai daraja gwamna inda suke zaton aje kuɗin nan su fito da su ga al'umma su sani. Sannan na biyu, muna neman ita wannan hukuma ta EFCC ta ja kunnen ita wannan jarida da ta rubuta wannan labari idan ta san cewar ba daga wurinta labarin ya fito ba. Sannan kuma mun nemi cewar ita wannan jarida da ta rubuta labari ta yi maza-maza ta ƙaryata labarin da ta rubuta a kan mai daraja gwamna. Idan ba haka ba, to gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki mataki a kanta.
Cikin sanarwar da ka fitar ɗazun nan na ji kana magana cewa wasu ne suke ƙoƙarin shirya muku maƙarƙashiya, kamar suwa kuke zargi?
An ce in ka yi jifa a kasuwa, wanda aka yi jifar a kansa za ta faɗa kansa. Saboda haka lokaci zai kawo wanda ya yi wannan abin, insha Allah za mu fice da shi.
Amma idan wannan zargi naku haka yake, me yasa ba za ku shigar da su ƙara kotu ba?
Ai kaga ba a kai lokacin da za a fita da ƙara ba, domin sai idan wannan damar da muka ba ita wannan hukuma ta kasa yin amfani da ita, sannan za mu iya zuwa kotu.
Malam Ibrahim Dosara kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.